Al'amarin Maryam kashi na uku da shida, wato 36. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Ga mu cikin labarin al'amarin Maryam kashi na 36, inda Mimi tana tsaye tana kallon su cikin mamakin abin da suka yi, sannan ga Bature sai balbale su da faɗa yake yi kamar 'ya'yan cikinsa. A littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan cikin labarin al'amarin Maryam. To a halin yanzu cikin kashi na 36 za mu ɗora. Ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa ai sauraro lafiya. Rahama Muhammad Maman Kairat ta rubuto, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a labarin Mimi. To, masha Allah. Ishak cikin tsananin nadama ya fara magana, wallahi Suleiman, ba haihuwa ce ba na so ba, ina jin tsoro kar na rasa matata Farida a gurin haihuwa kamar yadda na rasa matata Aisha. Shi yasa na aikata hakan. Kuma Bature ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, wannan ai shirmen banza ne. Wannan babban kuskure ne irin naku na waɗanda ba su yadda da ƙaddara ba kuma ba su yadda da cewar Allah shi ne mai kashewa da rayawa ba, sannan mutum baya wuce lokacinsa. Aisha ta rasu ta silar haihuwa, haka Allah ya rubuto mata, sai dai mu bi ta da addu'a. Kuma duk da kasancewar ka likita, a lokacin da take naƙudan ka kasa tseratar da ranta daga barin mutuwa, duk da kasancewar ka babban likita, saboda haka Allah ya so. Kuma banda shirme irin naka, mata nawa ne suke haihuwa lafiya? Akwai wacce na sani ta haifi 'ya'ya 15 kuma tana nan garau. To don me za ka yi comparing ɗin Aisha da Farida? Yanzu in kuma wannan shine rabon ƙwanku a duniya kawai fa kuka salwantar. Dube ni da ni da Maryam, haihuwa muke so, kuma na maka bayanin illar da tsohon mijinta ya mata, har kake cewa za ka taimaka ka ɗora ta akan magani ko za mu dace. Inda a ce kafin samuwar cikin ne kuka ɗauki mataki, da da sauƙi. Mimi ta ƙarisa kusa da Farida da take ta kuka har yanzu, ta fara lallashinta. Bature yana nan a tsakiyar falo yana ci gaba da faɗa. Ishak yana gefe yana sauraron sa, hawaye yake. Mimi ne da ta ji abin ya ƙi ƙarewa kawai ta zo gare shi, gashi kuma ya ƙi sauraron su bare ya ba su dama su ba shi haƙuri. Ta miƙe ta je ta dafa kafaɗansa ta ce, ya Bature, dan Allah ka yi haƙuri, ya isa haka. Ka dube su ka gani, sun yi nadamar abin da suka aikata. Ya san tun da Mimi ta sa baki maganar ta ƙare, don Maryam ita ce weakness ɗinsa. Shikenan Maryam, ki faɗa musu in suka ƙara irin wannan kuskure a nan gaba. Ya juya cikin fushi zai fice, don har yanzu haushin Ishak yake ji. Ishak ya saurin riko hannunsa ta baya ta so riƙe shi, fuskansa jajir da ke shi ɗin ma fari ne, amma dai ba kamar Bature bai ce, Suleiman, dan Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, kar wannan maganan ta fita daga nan. Iyayen Farida idan suka ji mutunci na zai zube, kuma za su ga kamar ba san gaskiya nake wa Farida ba. Bature jiyo ya kalle shi cikin tausayi ya ce, Ishak kenan, ka san ko kisan kai kai a gabana zan taya ka mu rufe shi mu binne, na maka wannan alƙawari. Maganan nan ba za ta ɗara daga nan ba. Ya sa hannu ya share wa Ishak hawayensa tare da cewa, to menene na kuka sai ka ce mace? Ya rungume Bature tare da cewa, gani ne na ɓata maka rai wadda har yasa kake kuma ka san ba na son na ga na ɓata maka rai, ba na so ma na ga an ɓata maka rai, bare ni da kaina na ɓata maka. Mimi kallon su take cikin yaba soyayyar da suke wa junansu, ta koma gun Farida ta ce, tunda suka shirya, ke kuma ai sai ki daina kuka. Suka mai da hankalin su wajen kula da Farida, kacokan lallaɓa ta suke domin abin da ya kamata da bata abubuwan da zai tsaida jinin nan da wanda zai dawo da jinin da ta zubar. Cikin sati guda ta murmure, jininta jini ya ɗauke, aka koma ofis. Tsakanin Bature da Mimi kuma zan iya cewa a halin yanzu abin sai dai kawai gishiri kan kaza, don wata irin zafaffiyar soyayyar da suke wa junansu da kulawa. Daga aurensu zuwa yanzu sun yi mugun sabo, ya yi mugun shagwaɓa Mimi da sangarta ta. San Mimi yake kamar zai maida ta cikinsa. Da taimakon Farida wacce ita ma shagwababbiya ce lamba ɗaya, Mimi ta zamo hamshakiyar shagwababbiya. Dama Hausawa sun ce zama da maɗaukin kanwa, haka za su sa mazajensu a gaba da sangarta da shagwaba iri-iri. Yayin da daga can gefe guda kuwa Mimi shagwababbiya ce.
Rashin samun guri ne dama a gidansu da kuma takuran babba ya hana ta shagwabarta, ya hana shagwabarta ya yi tasiri. To yanzu kuma ta samu guri, har ƙara'in shagwaba sai da ta fara yi. Nan ta zamo a jebo, tufatan nan nata ta yi haske, hutu ya zauna ƙwarai ba na biletin ba. Jikinta ya yi luwai-luwai, lukui-lukui, zuƙui-zuƙui. Daga ita har Farida ba su bari ƙiba ya samu guri a jikinsu ba. Babu ma kamar Farida, tun da dama ita tana da ƙiba, saboda haka Ishak ya nuna mata baya son ta ƙaru. Mimi kuma dama ‘yar kwaɗas ce da ita, doguwa. Fuskan nan nata babu haka mai kyau da shi. Ta fuskanci abin da bai yake burge Bature a tare da ita, kamar wannan shafaffen cikin nan nata babu komai, don haka ne suka zage damtse wajen gujewa abin da zai sa su yi mugun ƙiba da kuma teɓa. Har zuwa yanzu sai da ya zame wa Mimi jiki cewa ko magana take cikin shagwaɓa take, ta zamo 'yar gayu ta ƙarshe. Shi kansa mijin baya gajiya da kallonta, ya mato murus a kanta. A wajen shimfiɗa kuwa abin ba a magana, domin Mimi tana ƙara tafiya da imaninsa a wannan wajen. Abu ɗaya ne da ke bashi tausayi da ita, wannan abin shine ya ce mata duk yadda yake samun daɗi a tattare da ita a shimfiɗarsu, wani sa'in ma yana rasa hayyacinsa ne, wani sa'in daban ne. Ya fuskanci ita Mimi ba ta samun komai sai wahala, duba da yanayin da take ciki da kowane lokaci zai kusance ta, cize baki da ya rufe hannu kawai take duk sanda suka kasance tare. Amma duk da haka, saboda halarci irin nata, bata taɓa nuna mishi ba ta buƙata ba, kuma bata taɓa yunƙurin hana shi haƙƙinsa ba na jikinta. Lallai kam ta cika 'yar halak, kuma mafi yawanci rayuwarta tana sadaukarwa ne kawai ga mijinta. A duk sa'an da ta san yana son abu, to shi kenan. Tana kuma ƙoƙari akan hakan, tana addu'a Allah ya saka wa duk wata ƴa mace da alkhairi, ya kuma albarkaci rayuwarta wadda ta sadaukar da rayuwarta don farin cikin mijinta. Yana iya ƙoƙarinsa ya ga ita ma ta ji daɗi kamar yadda yake ji. A hankali abin ya fara raguwa, ko da dai bata ji daɗi ba, to wahalar da take ji da zafin ya ragu. Ita ma a nata ɓangaren ta sangarta Bature yadda take buƙata, irin yanda sangartawa da ta mishi da sabon da ta yi mishi ma, inda ba zai taɓa samun nutsuwa ba in bata kusa. Rayuwa za ta mugun yi masa wahala in bata tare da shi. Komai nasa ita ce, haɗa masa ruwan wanka, haɗa masa abinci, bashi abinci a baki, saka masa takalmi, cire masa takalmi, saka masa kaya, ɓalle boturar riga da duk wani abu nasa. Daga nan suka tattara zuwa Germany. Mimi ta ga soyayya a gurin Mr. Ahmad da matarsa. Gidansu babban gida ne, hawa biyu ne, sama da ƙasa. A saman aka musu masauki wadda yake cikin falon ita da Bature ɗakin su guda, Ishak da Farida haka. Ahalan ɗansu ma kuwa sa'an Bature ne, nan yana jin labari ya ɗauko matarsa Amna suka zo suka tare a gidan iyayen saboda murnar zuwansu. Zamansu a tare ne haka ya tuna musu da zamanin samartakarsu lokacin da suke karatu. Nawal maman Ahalan kulawa take ba su kamar jarirai, kun san Bature da san ɗa, ita ce girkin su da zuwa ta taso su daga bacci, haka zalika haɗa musu abubuwa da dama. Mimi ce kawai take taya ta domin ita ce mara son jiki daga cikin surukan nata. Suna mugun jin daɗin zama da ita ba kaɗan ba, sun ji daɗin zaman su a Germany fiye da duk ƙasashen da suka je. Soyayyarsu suke yi a gaban 'ya'yansu kamar yadda 'ya'yan ma suke yi a gaban iyayen nasu, wai 'ya'ya da iyayen haka suke, babu ruwansu, don su ma su Mr. Ahmad tasu soyayyar suke yi ta manya akan idon yaran. Wata rana su je sinima su raba dare suna kallo, ko kuma a zauna a nan babban falo a ƙasa a yi ta hira, ko kuma a yi ta bidiyo game. Nawal da mijinta suna tsananin son Bature kamar ɗansu saboda sun shaƙu da shi. A zamani ne Mimi ta daina mamakin soyayyar da Bature ya iya kuma yake nuna mata, saboda ganin yadda Mr. Ahmad ke nuna wa matarsa Nawal soyayya ido rufe kamar zai bauta mata. Hakan ya sa duk wanda ya zauna da su sai ya koyi wannan hali nasu. Wani yammaci ne Amna ta zo ta ce ta gaji da zaman gida, su je yawo. Babu musu suka fita, su suka haɗu da Amna da Ahalan, Bature da Mimi, Ishak da Farida suka fita waje. Sun yi yawo sosai suka dire a gidan wata ƙawar Farida da take aure a Germany. Shi da Ahalan suna kwance akan kujeran da ke gurin tunda suka fito daga cikin ruwa sun gama wanka. Amna ko suna can tsakiyar ruwan, ita da Mimi suna wanka kamar wasu kwaɗi, ko tsoro ma su nitse a ruwan ba su ji. Can suka fito, Amna tana sanye cikin Kayan wankansu, yayin da ita ma Mimi haka take, amma nata yana da ɗan rangwame da kuma tsaraici, domin wandonta ba fanti ba ne, gajere ne dai irin mai bin jikin nan dai, sai kuma yar shimi ita ma wacce ko cibinta bai rufe ba. Suka tinkaro su, kowace ta nufi mijinta. Mimi tana zuwa ta lafe jikin mijinta tana yarfe gashin kanta. Idan Suleiman yana nan kur akan Maryam, sai a yau yake ganin kamanninta sadda Sasha Obama tashin hankali. Kamar yadda Little ke yawan faɗa masa, ta yi matuƙar kyau ba kaɗan ba, duk wata sura ta jikinta ya bayyana a cikin wannan kaya. Gabansa ne mugun faɗuwa da wani tunani ya shige shi. Me yasa ya bari Mimi take ƙazamar shiga har da saka wannan tsinannun kaya ɗin a gaban mutane? Shin me ke damunsa ne na bayyanar wa duniya kyakkyawar matarsa da bayyanar da halittarsa haka? Mata da suke irin wannan shiga su zauna lafiya ba irin halittar Mimi ne da su ba. Yana kaiwa nan a tunanin sai miƙe zai ɗauko Mimi da take tahowa can, saboda gani yake kamar baki ɗaya idan mazan gun a kanta yake. Yana zuwa ya kwantar da ita akan kujeran wacce take kamar gado, ya sa mata nauyinsa baki ɗaya ya danne ta cikin shauƙi. Ta tsagaita da dariyan da take, ta dubi fuskan shi wanda ya tsare ta da idanu da matsakaitan idanuwansa wanda suke da sirkin jaja-jaja a cikinsu. Ita ma lokacin da ta buɗe nata dara-daran idanu farare tas tana kallonsa. Sun ɗauki tsawon mintuna 2 a haka suna wa junansu kallon ƙurilla. Ta kau da kanta daga cikin nasa saboda kunya. Kallon ya yi yawa kar ya gano muninta, ta ce masa, "Ya Bature, kallon nan fa." Ya ci gaba da kallonta tare da cewa, "Kin san ba zan iya magana ba tun da kika tsare ni da waɗannan idanuwanki masu hatsarin." Ta ɗan yi dariya, ya ci gaba da kallonta. Shi dai mace mai manyan ido tana burge shi domin alama ce ta siffar kyau ga mace. Ya ƙara kallon gajerun haƙoranta da suke nan a jere, ga su nan masu matuƙar kyau. Wani tunani ne ya faɗo a zuciyarsa, kai ma duk randa ta fuskanci ba za ka iya rayuwa babu ita ba, za ta rabu da kai. Maganar Badaru ne ya tuno ranar da ya rungume ta a Shoprite. Lokaci ya yi, domin wallahi in babu Mimi ba zai iya rayuwa ba. Wani irin so yake mata wacce har tsoro abin yake bashi. In a baya aka ce zai so mace haka zai karyata, kuma yanzu gashi ya lura da tarin ni'imomi da Allah ya yi wa Mimi. Yana gudun kar a samu wani wayayye wanda ya san sirrin mace irin Mimi, ko kuma wanda ya fi shi wankin ido ya raba shi da Mimi, domin ita ɗin nan irin matan nan ne da kamfani suke sa ba su tallan tufafi, suke nemo su ido a rufe don su yi amfani da jikinsu a wajen tallata musu product ɗinsu. Hannunta kawai ya kalla ya san idan ta je kamfanin agogo suka saka product ɗinsu a hannunta aka watsa a duniya, ba ƙaramin ciniki za a yi ba. Kuɗi zai kawo mata da ɗaukaka ba kaɗan ba. Har ga Allah yana ganin Maryam ta fi ƙarfinsa, kawai dai ya tsinci da mai akale ne, ita kuma kanta bata san wace ce ita ba da tarin ni'imomin da Allah ya mata. Ta fi dacewa da hamshakan masu kuɗi kuma masu faɗa a ji a ƙasar nan, kamar irin su ministocin da suka nemi aurenta da kuma irin su Dr. Mijin Yawa, ministan kuɗi. Kamo haɓar ta ya juyo da ita ta fuskance shi cikin fitan hayyaci ya ce, "Maryam, so nake ki mini alkawari duk rintsi da tsanani da wuya ba za ki taɓa rabuwa da ni ba, za mu rayu tare." Tunda ta je ya kira sunanta na asali wato Maryam, ta san maganan da zai faɗa mata mai muhimmanci ne, don haka bai cika amsa su faɗar sunanta ba sai a irin wannan lokaci. Ta kau da kai daga shirin ture shi da take yi, ta tashi ta ce, "Ya Bature, me ya kawo maka wannan maganar da tunanin?" Ya mai da ita ya kwantar da ita, ya sa hannunsa ya dafe damatsan hannunta cikin ɓacin rai na renin hankalin da yake gani ta yi masa ne na bashi amsar tambayar da ya mata ne da wata tambayar. Ya zaro mata idonsa suka koma ja ya ce, "Ki bani amsa, ki mini alkawarin da na buƙata, ba wai ki banzatar da tambayata da wata tambayar ki mara amfani ba." Ta yi saurin ture shi ta miƙe domin ya fara bata tsoro. Ya riko hannunta ta baya ya yi murmushin takaici ya ce, "Maganar tsohon mijinki ta tabbata kenan, inda yake tabbatar min da zaki rabu da ni duk randa na faɗa tarkonki." Ta juyo a razane tana kallonsa, ta shige cikin ƙirjinsa ta fara hawaye. "Ya Bature, me ya kawo wannan maganar kuma a ranka? Me yasa zaka yadda da zancen Badaru kuma me zai sa na rabu da kai?
Kai da ka mini alfarma ka aure ni a matsayina na bazawara wacce ta yi rayuwa wadda bai kamata ba, ni ne zan rabu da kai? Kai da kake saurayi, ni ne zan maka butulci? Na rasa wadda zan yi wa butulci sai kai. Ya ɗora goshinsa kan nata ya ce, ba wannan ne sharhin nake buƙata ba. Jos malama, an sami kawai abin da na buƙata ki min alkawarin. Suleiman, ni Maryam Al'amin, na maka alkawarin zama da kai har abada insha Allahu, babu abin da zai raba ni da kai sai mutuwa. Ni Maryam Al'amin ina mai jaddada maka alkawarin da na maka, ina matuƙar son ka, ina ƙaunar ka. Ya sauke ajiyar zuciya jin furucinta, ya rungume ta tsam ya ce, duk da haka Maryam, idan muka koma gida zan ɗauki satifiket ɗinmu, za mu tafi kotun ku da ni da ke, mu je mu yi alkawari a kotu, mu rubuta shi mu ajiye, a sa shaidu. Ta jinjina kai cikin yaba rigimar da ya ɗauko ta ce, wato har sai mun je da satifiket, kuma sai an mana satifiket na aure a kotu mun yi alkawari, za ka yadda? Yana kallon ta ya ce, ƙwarai ko, dole sai mun yi haka, saboda yanzu an daina aure kai tsaye, kuma ya dace a mai da shi doka a ƙasar nan, ko da an yi abu ma, ko da an yi reducing na wasu abubuwa, haka zalika a sa dokoki masu tsauri, to mutuwan aure a society ɗinmu ta Hausa zai ragu. Cikin kwanaki 2 da suka biyo baya tana yawan ganin shi cikin damuwa, ko yana tunani ko ya faɗa tunani mai zurfi. Haka kuma ya haramta mata fita ko da cikin falo ne da miniskirt ko gajeren wando ko kuma riga armless, balle kuma a ce ta fita waje a haka. Ya yi mugun sa mata tsaro, dole idan tana son fita to sai dai ta sa dogon wando ko skirt ko kuma manyan kaya. Hakan ne yasa dole ta rage zaman falo, domin in ta saka baya bari ta fita, sai dai in za su zauna a cikin ɗakin su da shi da ita. Mr. Nawal ne yake tambayar sa me yasa Maryam ba ta fita yanzu, ya ce bai sani ba. Ahlan da Ishak suka kalle shi suka tuntsire da dariya. Cikin raɗa Ishak ya ce, jarabarsa ce ta motsa yake takura wa 'yar mutane. Mimi ta riga ta saba da sa waɗannan kaya tun ba yanzu ba. Wani yammaci ne ta saka siket ɗinta iya gwiwa da riga mai hannun shimi saboda zafin da aka tashi da shi, ta zo falo saboda tana jin shewarsu, alamar dai hira ta yi daɗi, amma fur ya hana ta sakewa. A take kawai ta sa masa kukan shagwaba. Hankalinsa bai tashi ba sai da ya riko ta cikin wani yanayi yana ba ta haƙuri tare da faɗa mata dalilinsa na hana ta fita a haka. A cewarsa ita ɗin mace ce mai cikakkiyar daraja kuma mai cikakkiyar sura wadda zai iya haddasa fitina a zuciyar ɗa namiji mai lafiya, kuma ba kowane namiji mai lafiya ne zai ganta ya kau da kai ba. Cike da kubula ta ce, amma na ga kowanne daga cikinsu yana liƙe da matarsa aiko, kuma su ma haka suke shiga kamar tawa. Rungumar ta ya ƙara yi tare da cewa, amma duk kin fi su ƙira mai kyau da shape mai tsari. Hakan yasa nake protecting ɗinki Maryam. Sakin da na yi a baya a kanki, gaskiya na yi nadamar hakan a yanzu, ina neman yafiyar Ubangiji na. A nan jikinta ya sanyi, ta fahimci cewa soyayyarta ne ya haifar wa Bature tsananin kishinta duk da irin ra'ayinsa na I don't care da al'amari na Yahudanci, amma kuma a halin yanzu yana kishinta. Kama shi ta yi ta zaunar da shi kan kujeran bedroom ɗinsu, ta haura cinyarsa ta zauna, ta sa hannunta ta kewaye shi da shi, ta kwantar da kanta a haƙarƙarinsa kamar wata 'yar bebi ta ce, ya Bature, kwanan nan ina ganin ka a cikin tsananin damuwa. In dai har na isa kuma san da kake mini gaskiya ne, ka faɗa min me ke damunka. Ya ɗan yi jim yana tunani a ransa. Plan ɗinsa zai tafi successful domin yana sane da hakan ɗin ya sa wa kansa damuwa, yana sane da ya ƙirƙiro wa kansa damuwa don ya gwada ta. A fili ko cewa yi, abin bai shafe ki ba Maryam, kar ki saka kanki a ciki. Ta ɗago kanta daga jikinsa haɗi da tsare shi da ido cikin alamun son gano gaskiya da son fashewa da kuka. Yau saurin tare ta a dibirbirce saboda ta tsare shi da manyan idonta nan masu rikitar da shi, ya ce, yar banza, ba dai shagwaba ba, kuma ta bi ta tsare ni da wannan dangerous idanun nan nata. Allah dai ya sa kar ta ramfo jirgi na ta gano ƙarya na mata. Cike da damuwa ya fara magana, Maryam, wata matsala ce gagaruma ta taso min, ko kuma na ce masifa. Idan abin ya tabbata zan shiga matsala sosai, zan kuma rasa duk abin da na mallaka har ma da aikina.
Tun da ya fara magana idon ta ke kansa sai da ya kai ƙarshe, sannan ta yi ajiyar zuciya ta shige jikinsa ta kwanta ta limshe ido ta ce, "Alhamdulillah, tunda matsalar ka ba zai taɓa min kai ba, zai taɓa mini kai ba, iyaka dai dukiyarka zai taɓa. To wannan mai sauƙi ne, sai dai na ce kai haƙuri, ka yarda da ƙaddara, ka yi tawakkali, saboda wata masifar ita ma ni'ima ce, tunda masifar ba kanka za ta faɗa ba. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi idan ya tsaya kan dukiyarka." Zaro ido ya cikin mamaki yana kallon ta ya ce, "Maryam, in fa wannan matsalar ta samu, zaman Abuja zai gagare mu, bana jin ko gidana da ke Kano zan tsira da shi." Ta ƙara rungumar shi cikin rashin halin ko in kula da damuwa ta ce, "So what? Idan zaman Abuja ya gagare mu, ai ba aljanna ba ne, ba zaman aljanna ne ya gagare mu ba. Babu abin da zai taɓa mini kai, shikenan. Zan so na rayu da kai, ba zan so na rasa ka ba. Ko da zan rasa komai da na mallaka, ina son ka ya Bature. Rashin ka ita ce babbar masifan da ba zan iya jurewa ba. In dai har kana da inda za ka ajiye ni kai, ko da a kangon dutse ne ko a kogo, mu tafi mu zauna, zan zauna da kai." Ɗagowa ta yi tana kallon sa, shi ma ita yake kallo cikin burgewa. Ta kamo hannunsa ta haɗa da nata ta sarƙe ta ce, "Ya Bature, idan ka rasa kuɗin ka ganawa, ina da tarin dukiya, ina da gwalagwalai, za mu saida su duka mu faɗaɗa harkan business ɗinmu, kuma ka san ina neman kuɗi. Ga business ɗin da nake yi, to daga nan kaga sai ya zama na kai za ka dinga zuwa ƙasashen waje kana saro mana kaya. Muna sayarwa, asirinmu a rufe, babu wanda zai faɗa mana wani abu, babu wanda zai damu zai san wani abu ya same ka. Ni kuma sai na dinga koda koyarwa ne. Sannan kuma ka san dai ga aikina, tunda ina aikina, in ka amince sai in ci gaba da in koma kotu in fara aiki, in ci gaba da aikina." Ta ɗago tana kallon sa, ga mamakin ta hawaye ta gani a idon sa, ya saurin kama ta ya rungume ta yana sumbatar ta tare da faɗa mata, "I love you, I love you, I love you, Maryam. Babu adadi." Ta tsaya tana kallon sa cikin mamaki. Bai faɗa mata ga gwada ta yake ba, kawai dai ya ce ta dage da addu'a hakan kada ta faru da su. Zuwa yanzu ya gama abinta da ita 100%, ya gwada ta akan abubuwa da dama ta cinye, har gwaji ya mata akan kuɗi, ya zuba kuɗi kamar baya so ta ko ina a cikin gidan duka bai da bata damu da su ba. Ya bari a cikin aljihu, idan ta zo haɗa wanki za ta kwashe ta adana mishi ko kuma ta loda masa a durowarsa ko nata. Ko guri ba ta canja musu idan ya ajiye abu, sai dai kawai ta kewaya su ta yi gefe idan ta zo gyaranta. Kai hatta a jakar hannunta yana zuba mata kuɗi dalan Amerika, amma takan kwashe ta ce, "Ina gaba ga kuɗinka ka manta, domin ni ba ni da dala, ka san ba zan iya lissafin su ba." Ko kuɗin Najeriya idan ya zuba a cikin jakanta, in an kwana biyu bai bi kansu ba, za ta kwashe masa ta dinga kula da su saboda gudun zuciya. Don haka ne ya sake ajiyar zuciya ya fara iya wa Mimi, ya fara yi mata wata mahaukaciyar soyayya don ta gama da zuciyarsa da ɗabi'unta da kyawawan halayyarta. Duk sanda ya sa goshinsa a ƙasa sai ya roƙi Allah ya bashi haihuwa tare da wannan salihar baiwar tasa Maryam, idan akwai rabon haihuwa tsakaninsu. Ya san Mimi tana wannan addu'a. Bizarsu da suka yi na zamani ya ƙare, suka baro can zuwa Najeriya saboda komawa bakin aikinsu sati mai zuwa Monday, kuma bikin Jafar da za a zo an fara shiri. Su kuma su Ishak nan suka nufi China, za su je su gama honeymoon ɗinsu a can, kuma Farida za ta halarci bikin wata ƙawarta a can a wata gari a China. Sun rabu da familin Mr. Ahmad da kewar juna, sun sha kyauta a gurinsa domin har da white gold ya saya musu, kowace mijinta ya sa mata yatsanta na alkawari. Zobunan nan nasu kuɗinsu kaɗai ba abin wasa ba ne, in aka ba ma mutum lallai in ya mallake su ya huta. Ragowar kyaututtukan ba za su faɗu a bakina ba. A haka aka raka su airport, suna ƙara jaddada musu su kula da matayensu domin mace kadara ce mai tsada, kuma duk sanda suka samu wata dama to su taho zamani su yi hutunsu, suna maraba da su. Kai, to ku yi haƙuri dai, mura ya sa ni a gaba, hakan ya sa kuka je ni shiru. Ina ga dai zan ɗan iya hutawa dai kam kafin in ci gaba da labarin.
Cikin daren Alhamis suka iso, a daren nan ta haɗa kayanta na tafiya Kano domin fara biki tun yau. Washe gari da yamma liƙis suka isa Kano. Tun a hanya ta ce ya tsaya za ta ciri kuɗi a ATM. Bata faɗa masa me za ta yi da kuɗi ba, bai tambaye ta ba. Suna tsayuwa ta ciro ₦100,000 wadda ta yi niyyar ta ba wa ya Jafar a matsayin gudumawanta, saboda kar ya ce ta bar shi saboda kar ya ce ta bar shi ne ma yasa bata faɗa mishi ba. Kuma wannan sirrinta ne, bai kamata a ce komai zai ji ba tunda nata ne. Zuwa dare sun huta har sun gyara gida, yau ne ake dinan Jafar. Nan ta ɗauki waya ta kira ya Fati ta tambaye ta babu anko ne a wurin dina. Fati ta ce mata akwai mana. Na mana ai naki yana wurin momi da ke da Yasmin, kuma Yasmin ta karɓa ma ta haɗa duk ta kai muku ɗinki. Jin hakan ta faɗa wa Bature ya shiga gidan Audu da kansa domin karɓo mata nata kayan ɗin. Da misalin ƙarfe 8 suka shirya ita da Audu, inda ya karɓi nata suka sake tafiya, yana cewa su ma fa suna hanya. Yana zuwa ya fara nasa shiri. Mimi na gaban madubi tana kwalliya. Sai ƙarfe 9 suka shiga gurin dina. Tuni biki yayi biki yayi nisa. A mota ta ajiye jakarta ta hannu ta zubo duk wasu tarkacenta na abubuwan da ta zo da su, caja, makilin, brush da dai sauransu. Daga nan kuwa za ta wuce gida inda za su kwana cikin yan uwanta. Fosanta kaɗai ta riƙe a hannunta, wadda iri ɗaya da takalminta da kuma gwagwaron da ke head ɗin da ke kanta. Ganin bikin na gidansu ne yasa bata zo da gyale ba, kuma dama ɗabi'ar su ce haka idan ana biki a gidan, yara da manya dukansu, da masu aure da marasa aure, ajiye mayafi suke. Ta yi kyau a cikin ankon nan da yake sky blue ne, leshi mai matuƙar kyau da haske, wadda Yasmin ta kai aka yi musu wani irin haɗaɗɗiyar gown. Ta kama jikinsu matuƙa ita ma da Yasmin ɗin, amma ba a nan tsiyar take ba. A bayan rigar ɗin tsiyar take, domin an kwashe fiye da rabin bayan rigar ɗin, har kwarin bayanta a waje yake. Ita kanta kuwa rigar fensir ne, gwaggwaron da ke kansu ma haka. Wannan ankon kuwa iya 'yan gidansu ne kaɗai suka yi. Tun daga gida ya Bature ke ta tsaki ganin yadda rigar ya bayyanar da suran Mimi. Ya ce, Yasmin, wallahi Yasmin ba ta da hankali, ba ta da kirki. Yanzu ta dubi wannan uban kaya mai tsada ta sa a miki wannan tsinannen ɗinkin, ba ta san irin ƙiran ku ba ɗaya ba ne. Ya kalli Mimi ya ce, ki samo mayafi ki saka ko da ƙarami ne. Dariya ta yi ta ce, kai ma dai ka san idan ana biki a gidanmu ba a sa mayafi. Tun ina sa abina ba na jin daɗi, kai ka tilasta ne na saba da rashin mayafi. Amma yanzu kuma ka ce mini in sa mayafi? Kuma ni ka san ba ni da mayafi kalar wannan kayan. Suna fita ido ya dawo kansu, yana riƙe da ƙugun Mimi domin kare suturarta. ‘Yan gidansu suka haɗu guri guda suka zagaye tebur ɗin wanda ke shaƙe da abinci suka tsura wa Mimi ido. Wasu na farin cikin ganinta, wasu kuma na akasin haka. Suna isowa direct gurin mama suka nufa, wadda take zaune ita da wata ƙawarta matar abokin Babba. Mimi ta yi mamakin ganin mama daban a cikinsu, saboda ita ba anko ɗin nan ta sa ba, tana sanye ne da gwaggwar, ba ta sanye da anko na leshi da aka yi. Abin da Mimi bata sani ba shine a ƙoƙarin Umma na kwaikwayon irin bikin da aka yi wa Mimi ta fidda anko na leshi da gwaggwaro ita da ƙawayenta, a ciki har da mahaifiyar amarya, kuma ita ta tilasta wa Jafar lallai sai ya kama gurin fati mai tsada saboda ita ma ta keta raini irin na bikin Mimi. Jafar ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba shi da kuɗin da zai kama wannan guri mai tsada don ya burge, kuma shi ba zai yi gasa da Bature ba don ba ƙarfin su ɗaya ba. A zahiri kuwa ba wai kuɗin kama gurin ne bai da shi ba. Kawai dai auren ne baya gabansa don baya son yarinyar ɗin, don zai aure ta ne bisa umarni da biyayya. Hankalin Umma ya tashi ganin ta sa ƙawayenta sun yi anko kuma ta gama musu ƙaryar za a yi fati, tana so ta yi wa mama bazata, shi yasa ko anko ma ba su nuna mata ba. Bisa shawarar anti dan ta ce su ma sai sun yi wa mama bazata kamar yadda ta musu a bikin Mimi. Umma tana cikin wannan tashin hankali ne na rasa gurin fati mai tsada, labari ya same ta a gurin ya Jafar da Baffa cewa Bature mijin Mimi ya ɗauki nauyinsu, nauyin dinan da za a yi, yana Germany. A lokacin ne yasa Audu ƙaninsa ya je ya musu komai, ya biya kuɗi har da abin da za a ci da duk abin da za a yi na wannan wurin, ya biya komai, ya kama musu wurin baki ɗaya.
Umma jikinta ya yi mugun sanyi da wannan abin, sai da ta je har gidan Momi ta mata godiya, kana ta je ɗakin mama ta mata. Anti ko baƙin ciki kamar zai kashe ta, don ba ta so hakan ɗin, ba ta so a samu kuɗin da za a biya ba. Ta so ƙwarai ƙwarai da gaske Umma ta kunyata, nan ta koma, ita kuma ta koma gefe ta yi dariya. Kai, Allah ya raba mu da zama da munafuki, amin summa amin. Duka duka a nan zan dakata sakamakon muran da ke damuna. Ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.